Subhanallah! 'Yan bindiga sun shiga jihar Kebbi sun ƙwamushe 'yan mata a makarantar kwana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending, na wasu 'yan masana'antar TikTok, inda suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin su fito fa su yi zanga-zanga, ko kuma dai su fito su yi zanga-zanga ta baki, domin a samu a saki wannan 'yan mata 26 da aka kwamushe a jihar Kebbi. Inda dai suke ta magana ko kuma dai suke kira ga gwamnan jihar Kebbi da fa ya tashi tsaye domin a samu a karɓo yaran nan. Domin kuwa fa Allah kaɗai ya san yanzu a wani hali suke ciki. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idonku, amma da Allah kafin ku danna mana subscribe.
To, an samu waɗansu 'yan ta'adda a jihar Kebbi sun ratsa cikin makaranta sun sace ɗalibai mata har guda 25, waɗanda waɗannan matan 'ya'yan talakawa ne, kuma a wannan jihar suke, kuma suna da haƙƙi da 'yanci wajen ganin cewa gwamnati ta ba su tsaron da ya kamata. Makarantu ne a jihohi daban-daban, sai an yanki tsakiyar daji za a gina makaranta, a ce wannan makaranta ce ta mata, wannan makaranta ce boarding, wannan makaranta ce ta maza, amma gwamnati ba ta iya tsayewa tsayuwar daka wajen ganin ta bayar da tsaron da ya dace a wannan yankin. Sai a bar mata a cikin dokar daji suna zaune daga su sai malamansu, shikenan dole 'yan ta'adda su ratsa cikin irin wannan makarantu su sace mata. Mu sani cewa wanda duk aka saci ɗiyarsa a wannan zamanin an cutar da shi, an zalunce shi, kuma an lalata masa rayuwa. Domin waɗannan 'yan ta'adda fa idan suka saci matan nan suka yi daji da su, lalata suke yi da su, suna zinace-zinace da su babu dare ba rana. Ba damuwarsu ba ne wannan matar aure ce, ba damuwarsu ba ne wannan babba ce ko yarinya. Su dai kawai duk macen da suka sata sai sun tabbatar da sun lalata mata rayuwarta. To yanzu ba ma fata a ce kowace a cikinsu ta samu wani mummunan al'amari, amma komai yana iya faruwa, domin duk wanda aka yi kidnapping ɗinsa babu tabbacin dawowarsa har sai ranar da aka ga ya dawo. To yanzu idan aka ce wata a cikinsu ta rasa rayuwarta ko wata a cikinsu an kyakketa mutuncinta, wannan haƙƙi akan wa yake? Wannan haƙƙi yana kan gwamnati na ƙasa da gwamnatin wannan jiha. Kuma abubuwan da suke faruwa kenan a arewacin Najeriya. Mu shugabanninmu ba mu ne damuwarsu ba, ba mu ne matsalarsu ba. Babbar matsalarsu shine yaya za a yi su kai ga wannan kujera ta gwamna, ko ana ha maza ko ana ha mata. Da sun kai ga nasarar, yaya za a yi su tara kuɗaɗen da babu talauci a ciki? Yaya za a yi su dankara manya-manyan satar da idan suka sauka akan wannan kujera ba za su yi fatara ba, ba za su yi jajen kuɗi ba? Wannan ita ce damuwarsu. Don haka yasa babu ƙaryar da ɗan siyasa zai ji kunyar yi maka ita, musamman a arewacin Najeriya. Ba ƙaryar da ba za su iya yi maka ba don su samu nasara, amma da sun kai ga wannan nasarar, da ranka da rayuwarka a banza, ba a bakin komai yake ba a wajensu. Jama'ar musulmi, idan sun fito sun yi magana sai a ce wai sun rena gwamnati, sun rena shugabanni. A dinga sa ana tsince matasa, ana ɗaɗɗauke su, ana kai su ga hukuma, wai sun yi magana mara daɗi akan gwamnati ko sun yi magana mara daɗi akan shugabanni. Wai yanzu ana yanka mu a ƙasar nan, ana sace na sacewa, ana kashe na kashewa, ana karɓan kuɗin fansa a kashe mutane. Wai yanzu bakin ma da za a fito a yi magana so ake sai an rufe wa mutane shi. Jama'ar musulmi, yana da kyau mu sani cewa duk wanda yake da haƙƙi akan gwamnati kuma ta zalunce shi, yana da 'yanci ya yi magana, ko a doka ce ta constitution na ƙasa. Wannan shine freedom of speech. Kuma ba wanda ya isa ya hana talaka furta albarkacin bakinsa, musamman a zaluncin da ake. Don haka muna kira ga gwamnatin wannan jiha, lalle ta yi bakin ƙoƙarinta ta tabbatar da ta kuɓutar da waɗannan yara, kuma ta sani haƙƙi ne da ya rataya a kan wuyanta ba a wuyan iyayenta ba. Yanda kuke ganin cewa haƙƙi ne ku alkinta rayuwar 'ya'yayenku, ku ba su tsaro, ku ba su abinci mai kyau, ku kora su ƙasashen waje su je su yi karatu, to duk 'ya'yan talakawa da suke wannan jiha haƙƙi ne akan ku, ku ba su tsaro. Wanda duk aka sace su haƙƙi ne a wuyanku, ku je ku kwato su. Muna kira ga gwamnatin wannan jiha ta yi bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta kuɓutar da waɗannan yara. Muna kira ga gwamnatin tarayya da duk waɗanda za su iya su yi bakin ƙoƙarinsu wajen kuɓutar da yaran nan, sannan su yi bakin ƙoƙarinsu wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan ƙasa. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kare addinin Musulunci da musulmi, kuma ya yi mana azzaluman waɗanda suke shugabanni ne a tattare da mu. Wassalamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi. Na zo yau a fusace game da yara 25 da aka sace a Kebbi, aka yi abducting nasu a Kebbi. So history tana repeating kanta again. Abun da ya faru lokacin Goodluck Ebele Jonathan ya sake kuma yana fara after Chibok Girls, yanzu kuma an fara wannan. Kuma election is around the corner. 2026 za a fara campaign. To ni na fito zan yi magana akan wannan yara da aka ɗauke. Mu iyaye mata, a mother can go extra mile akan 'ya'yanta. Mu muka san halin da iyaye mata suke going through, because iyayensu su suka san halin da suke ciki. Kuma a matsayin mu na iyaye mata, mun san abin da ake yi. Kuma mata mu muke fita mu jefa kuri'unmu, mu muke fita mu zaɓe ku, mu zauna a rana da matasa, mu sa ku a power, yet kuma ku zo ba kwa kula mana da rayukanmu, ba kwa kula mana da dukiyoyinmu, noma ma ba mu isa mu yi ba. To yanzu abin da yake faruwa shine, abin da na lura a arewacin Najeriya, idan kana faɗan gaskiya sai a zo a kama ka, ana ganin za a yi silencing naka. Wallahi ire-irenmu suna da yawa, ire-irenmu suna da yawa. Idan kuna ganin yin haka za ku ringa yi, mu zo na mu rufe, mu yi folding arms namu, muna kallon ku kuna abin da kuka ga dama, wallahi you people are wrong. Kuma ba abin da gwamnati ta yi akai, kamar ba rai aka ɗiba ba, kamar ba mutane aka ɗauka ba, ba abin da gwamnati ta yi akai. Ba su damu ba da mu, musamman mu 'yan arewa. Kuma shirun da muke yi yasa ake wannan cin kashin da mu. In kun ga dama, ɗan arewa ko wanda naji yana faɗa, kar ka tashi kana gwagwarmaya ma ɗan arewa, don kana yi kana ɓata lokacin ka ne. Ba za mu daina ba. Arewa jihar yankin mu ne, kuma Najeriya ƙasar mu ce, sai inda ƙarfi mu ya kare. Amma akwai abin da nake so ku sani: duk abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya nan, ba na ganin laifin kowa. Manyan shugabanninmu 'yan arewa su nake ganin laifin su. Kana ga kudu mutum zai fita abin da ya ga dama, wallahi gwamnati ma tsoro take ta taba shi, saboda me? Kansu a haɗe, sun zama tsintsiya maɗaurin su ɗaya. Mu idan dutse ya wuce kanka ya faɗi ka akan uban kowa, bai dame ka ba. Ai lokacin Goodluck Ebele Jonathan, Boko Haram was the terrible abuna organization na terrorism da insurgents da muka samu a Nigeria. Despite the insecurity, despite the abunan killings and what have you, bai hana lokacin da talaka ya ce gwamnati ta isa ta fito ta voting Baba Buhari into power ba. Bai hana ba, because in talaka ya ce is enough, wallahi da ransa yake nufin enough, da ransa yake nufi. So muka ce is enough is enough. Gwamnatin da bata damu da rayukanmu ba, bata damu da ilimin 'ya'yanmu ba, bata damu da makarantarsu ba, bata damu da lafiyarmu ba, me za mu zo da muna yi? To masu kama mu don muna faɗan gaskiyan nan, ina so ku sani, the more kuna kama mu, the more kuna daɗa triggering wasu a cikin mu. The more kuna kama mu, the more muna gane mugayen cikin ku. The more kuna hana mu magana, the more muna zuciyarmu take ƙara kekeshewa. The more kuna yi mana wannan abu, the more muke gane yancin mu, za mu tashi mu tsaya akai. Wani irin abu ne wannan? A dinga yi mana mulkin kama karya, mulkin zalunci, kuma a ce kar ku yi magana. Mun san azzaluman cikin ku, mun san mugayen cikin ku, mun san mutanen kirki a cikin ku. Kuma ina kira ga 'yan kasa Najeriya ga baki ɗayan mu, ina kiran ku, ku buɗe kunnen ku ku ji. Duk wanda kuka ga a yankin ku, in a constituency ku yake, yana da constituency allowances, ya kamata mu ringa kiran su, muna holding nasu accountable abun da suka yi da kuɗaɗen mu. Ba ma yin haka, 'yan kudu suna yi. Shi yasa kaga duk ɗan kudu zai tashi yana abun da ya ga dama, wallahi ɗan siyasa yana tsoro ya gaya masa magana, because suna nan in group, in masses. Sannan kuma ina so ku sani, arewacin Najeriya, is high time mu zo na mu zaɓa mutanen kirki a cikin mu, a cikin ku matasa da kuke tasowa. Wallahi ku zo na ku san cewa za mu iya mu haɗa kuɗi mu saya wa ɗaya daga cikin mu ticket. Za mu iya, in gwamna ne zai saya, a haɗa kuɗi, mutanen jihar ku haɗa kuɗi, kwanku da kwarkwatan ku, ku shigar da shi power. Ba fa don ya yi muku abu ba, don ya gyara muku jihar ku. A cire waɗanda ba sa yin aiki. Ku duba ku ga halin da kuke ciki. In kuna da peace, fine. In ba ku da peace, ku cire gwamnatin ku a power. Constituency ku idan ba a yi muku aiki, ku cire su. Wallahi matasa, ku zo na ku yi meeting a junanku, ku duba mutumin kirki waye ya dace, a haɗa kuɗi door to door, yadda muke campaign door to door, mu bi gida muna ma mutane campaign. Ku bi door to door, ku nemi kuɗi, a haɗa a saya mishi ticket. Ba ma buƙatar komai, za mu zaɓe shi. Su kuma ko su kawo muku mai, ku karɓa ku ajiye, kar ku zaɓe su. Ku cire azzalumai. Akwai na kirki a cikinsu, akwai mugaye. Don kana ga kana power, za ka kama mutum ka ɗaure, za ka hana mutum magana, za a kama iyaye yara, iyaye kar su fito su yi magana, ba zai taɓa yi ba. Idan kuna ganin cewa dutse ya wuce ta kanku ya faɗi akan uban kowa, to wallahi akwai yaran da ba ma fata an taɓa ɗan wani baka fito kayi magana ba, gobe zai iya zama naka. Kuma rashin insecurity nan ba ciwon kai ba ne bare ya dami mutum ɗaya.
Dukkanmu yake tabawa. Amma akwai abin da kuma nake son tunatar da mutanen mu shine lokacin Baba Buhari, duk da insecurity, duk da rashin tsaro da aka yi da shi a kasar nan, bai hana mutane su fito in masses su ce gwamnatin nan ta ishe su ba, zaluncin ta yayi yawa, aka yi voting Baba Buhari into power ba. Don haka kuma bai zai hana yanzu ma gwamnatin da ta takura wa rayuwarmu mu fitar da ita ba, ko wace ce ita. Idan ka sargu, da kai nake yi. Mugu azzalumi, wanda ya san shi mugu, da shi nake yi. Wanda bai damu da talakawansa ba, da shi nake yi. Wanda bai da kishin Arewa, da shi nake yi. A zo a kama ni in dai faɗin gaskiya zama laifi. A zo a kama ni. Wani irin rashin imani ne wannan? Karatu ma an hana mu, noma, karatun da ba a damu da mu ba. Yaran mu su je su yi ta wahala makaranta, yaran ku suna karatu a kasashen waje, duk ba abun nan ba. Wai a ce kuma karka fito kai magana. Bring back our girls and Wike must go. Ya ishe mu. Duk wanda bai da abun nan a cikin kasar nan ya ba mu wuri. Kuma wallahi campaign na bana, we will drag the bad politicians akan media nan, sai mutanen garin su sun san cewa mutumin nan bai yi ba. Youth, ku tashi, stand up, get up, stand up and fight for your right. We are fighting for the future of our children, not for ourselves. Mu kan namu an riga an cutar da mu, amma yaran mu ba za mu bari ba. Even if it means with the last drop of my blood, I will stand for my country, Nigeria. Allah ya ba mu zaman lafiya.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda 'yan masana'antar TikTok manya da ƙanana sun fito kwansu da ƙwarƙwatarsu domin su gudanar da zanga-zanga ta baki, inda suka aika babban saƙo zuwa ga gwamnan jihar Kebbi da fa a samu a saki wannan mata da aka kwamushe a makarantar kwana. Inda aka hakan ne dai mutane daban-daban 'yan masana'antar TikTok suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa wannan abu da ya faru da 'yan mata 26 a makarantar kwana, inda dai aka samu wasu 'yan ta'adda suka je suka kwamushe su. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,